Bismillahir Rahmanir Rahim. Guntun Goro. Kashi na uku. Kallonsa Mubin ya yana sauraron abin da Ibrahim zai ce. Fuskar Ibrahim wasai ya ce, a al'adarsu idan mutum na neman ɗaukaka ta hanyar kasuwanci ko wani abu, to sai yana da mata. Waro ido Mubin ya yi kana ya ce, aiko ban shirya aure yanzu ba. Ina ga za mu ɗaga taron har sai Daddy ya dawo, sai mu ce su je da Mommy. Ibrahim ya murtuka fuska kafin ya ce, ka san daraja da girman cika alkawari kuwa? Kana so a mayar da mu ƙananan mutane? Kana so su mayar da mu masu karya alkawari ko? Mubin ya buga table ɗin gabansa kafin ya ce, wannan ka'idojin sun yi yawa, ni ba zan ɗauki iskanci ba. Just a fasa kawai, ba zan iya ba. Ya miƙe yana mita. Shi ma Ibrahim ɗin miƙewa ya riƙe hannunsa suka fice suka je part ɗin Mommy. Mommy na ganin su ta hau murmushi tana cewa, a yara na kun fito kenan. Ganin fuskar Mubin babu walwala ya sa Mommy cewa, mai son, me kuma ya faru? Ibrahim ya kama hannunsa ya zaunar da shi kana ya ce, Mommy, akan maganar taron da za mu na Chicken Republic ne. Shine ya sa wa kansa damuwa, alhalin abun ba wani mai na wuya ba ne. Kafin Ibrahim ya rufe baki, Mubin ya karɓe da cewa, wai wawan ina ne kai? Na ce ma an fasa taron ku da ce na ce ma a fasa taron ko ana dole ne? Ni fa babu wani taron da za da mace, sai ka ce bunsuru. Wallahi zan koma Indiya, dama zamana a Najeriya tsautsayi ne. Mubin ya faɗa yana dafa kansa saboda bai iya zuciya ba ko kaɗan. Zama Momi ta kafin ta ce, Ilham, ki kula da abincin a kicin. To, na ce kafin na ci gaba da haɗa miyar stew da ke kan gas. Cikin lallashi Momi ta ce, mai son, ba ka son ci gaban daɗin ka ne? Kar ka manta fa Ibrahim ba ɗan gidan nan ba ne, kawai dai yana son ka ne har yake taimaka maka. Ibrahim ya ce, Momi, an kusa kiran sallar la'asar, na kusa tafiya. Mubin da sai yanzu ya magana ya ce, na ji, zan je amma ba da wata mace ba. To idan ma da macen ce ai babu wacce za mu je da ita. Momi ta ce, gaskiya yanzu yawanci suna karatu, amma akwai shawara guda ɗaya, ban san ya za ku ɗauke ta ba. Sun mayar da hankalinsu ga Momi suna jiran su ji abin da za ta ce. Sai da Momi ta jinjina maganar sannan ta ce, mai zai hana Ilham ta shirya a zuwan matarka? Da zarar kun gama hidimar ku sai ku dawo gida. Ko ya ka gani, Ibrahim? A zuciye Mubin ya miƙe yana huci, cikin ɗaga murya ya ce, ba zan lamunta ba, ba na son raini, ba na ƙaunar talaka ya raɓe ni. Momi ta yi murmushin takaici kafin ta ce, Mubin, babu wanda ake haifarsa da arziki haka, kowa da abin da Allah ya tsaga masa yake zuwa duniya. Talakawa kuwa dole ka so su, tunda harkar kasuwancin ku sai kun sako su. Ya kamata ka sani Allah baya bambanta talaka da mai kuɗi. Dan me zaka dinga yi wa Allah haka? Saboda kana ganin kai ya wadace ka da su, ya bar su a talaucin su? To kar in sake ji. Shi dai wannan taron da za a yi a kansa an gama bata masa rai, kuka ne kawai bai yi ba tsabar takaici. An kada an raya, an yi lallashi akan ya amince su tafi da Ilham, amma ya ki amincewa sam. Gashi jibi ne taron. Momi ce ta janyo system ɗinta ta hau WhatsApp bayan kunna data da ta cikin sa'a tana ta ga Daddy yana online. Ba tare da sun yi tsammanin Daddy za ta yi wa magana ba, kai tsaye ta danna video call. Suka ji Momi na cewa, Habibi, barka da hutawa. Gaban Mubin ne ya ba da ras ya ja baya dan kar Daddyn ya hango shi. Momi ta ce, Habibi, kana aiki ne ko kana free? Na ga tulin files a gabanka. Daddy ya murmushi kafin ya ce, ko ina aiki ai dole in tura files saboda na san akwai important thing. Sassanyar ajiyar zuciya Momi ta sauke kana ta juya da system din gurin fuskar Mubin da Ibrahim kafin ta ce, ka gan su ko? Ina ta fama akan maganar taron da kasanar Mubin zai wakilta a madadinka. Shi da kansa yasa Ibrahim ya dubo abin da suka yi so da abin da suka fi so da abin da ke kawo ɗaukakar mutum lokaci ɗaya. To alhamdulillah mun binciko, Mubin ya ce shi ba zai amince ba. Ina ga sai ka dawo ne ko kuma me kake ganin za a yi? Dafa kai Daddy ya kafin ya ce, to shi ba aure ba da wa zai tafi? Ya yi gaggawar zaɓo budurwa nan da yamma su tafi tare. Ni kuwa na ce idan ka ki sharar masallaci za ka yi ta kasuwa. Ibrahim yana daga gefe sai da dariya ta so kubce masa. Daddy ya ci gaba da cewa, ina Mubin din? Mubin ya taho kamar wanda kwai ya fashewa a ciki, ya zauna gaban system din kafin ya kakalo fara'ar dole ya ce, barka da wannan lokaci Daddy, ya aiki? Daddy ya amsa da, kaji sako na ko? Mubin ya hauso sa kansa kafin ya shiga fuska ya ce, Daddy, ba ni da budurwa. Ba tare da jin nauyi ko wani abu ba Daddy ya ce, aiko za ka yi ta, don wannan taron shine karo na farko. Muna so su san gidanmu, gidan abincinmu ya zagaye duniya, amma kana ɗaukar abin wasa ko? Mubin da hankalinsa ya gama tashi ya juya ya kalli Momi ko za ta ce wani abu, sai ya ga ta juyo system ɗin ta yi wa Daddy murmushi don ta kwantar masa da hankali. Kana ta ce, Habibi, akwai yarinyar da aka kawo.
Aiki in baka mance ba, kun yi magana da mahaifinta, to ta riga da ta fara zuwa aikin, dan a halin yanzu ma tana gidan nan, kuma budurwa ce mai kyau. Ina ga su tafi da ita kawai. A zaburar Mubin ya kalli Momi ta ci gaba da cewa, "Habibi, ya kake gani?" Daddy ya washe baki kana ya ce, "Wow, kin kawo tunani mai kyau. Eh, ya kamata a yi mata magana mu ji ko nawa take buƙata, sai mu bata, just na rana ɗaya ne." Ibrahim ya ce, "Shawara ta yi, masha Allah. Momi, ni zan tafi. Maiman, abin da kuka yi anjima zan kira ka." Mubin ya zabga wa Ibrahim harara kafin ya ce, "To munafiki." Momi ta ce, "Mubin, bana son sakarci, je ka raka shi." Mubin ya miƙe ya bar Momi tana magana da Daddy. "Ki lallaba Mubin fa, dan akan rashin gabatar da taron nan wallahi zan saba masa, gara ma ya halarci gurin." "Insha Allah zai je, ai an samo yarinyar, akwai buƙatar dai kuɗi wanda za a ba wa ita yarinyar da kuma address inda za ta yi da kuma dressing ɗin da za ta yi." Daddy ya amsa da, "To, zaki ji alert zuwa dare, ku shirya komai, ni ma ina gabatar da ayyuka ne, amma on Monday ina hanya." Mommy ta ce, "Okay, Ubangiji ya dawo mana da kai lafiya." Bayan Mubin ya raka Ibrahim sai da aka yi fada sannan ya juyo. Ilham ni ko ina laɓe ina jin duk shirye-shiryen da suke yi. A zuciyata na ce, ai ko ba zan amince ba, ai ba sata na zo yi ba, don haka ku sama min lafiya na koma kicin. Washe gari da asuba, bayan na yi sallah, na ɗauko Alƙur'ani da na gani akan loka, na daɗe ina karatu. Daga ƙarshe na yi addu'o'i na ajiye shi a inda na gansa. Wanka na shiga, ina fitowa na shafa mai wanda na gani a jere a gaban dressing mirror din. Simple makeup na kara na fito da doguwar rigata a baya baka mai adon golden stone, gabanta kuma an yi adon fulawoyi. Na ɗauko ɗan kwalinta na ɗaura a kaina kafin na fito. Lokacin ƙarfe 8. Kasancewar yau Asabar ne yasa ban wanda damu da sai na fito da wuri ba, tunda Momi ta bani timetable na lokuta da ranakun abincinsu. Da sallama na shiga falon, ban samu kowa ba, hakan yasa na wuce kicin. Na share, na goge, na gyara gidan cikin kankanin lokaci, kasancewar dama ba wai yayi datti ba ne ba. Ruwan shayi na ɗora wanda ya ji kayan kamshi, yana tafasa na juye a flask na kai dining na ajiye. Ina shirin juyawa na ji Momi ta ce, "'Yata, kin tashi lafiya?" Zubewa ƙasa ne kafin na ce, "Hajiya, barka da safiya." Momi ta ce, "Barka, ya aiki? Har kin fito kenan?" Ni da ba wata magana mai tsayi ke haɗa mu da ita ba, amma yau na ga tana son jana da hira. "Eh," na ce kafin na juya zuwa kicin na fara fere dankali na soya, na fasa kwai shi ma na soya. Daga nan na sassaka a plate na rurrufe, na kawo dining na ajiye kafin na koma kicin a karo na uku. Na ɗauki nawa abin da karin na wuce ɗakin da aka bani in dinga kwana. Ina zama na saka abincin a gaba na zabga uban takumi a filin ce, koya abba na yake? Oho, ban ji ana cewa in kai masa abinci ba, ko sun bashi ne? Gani ina shirin cin abin da na kusa shekara rabona da ci, na ce, "Allah sarki Daddy." Na ƙarashe maganar hawaye na wanke min fuska. A da ina murna zan ci abin da nake sha'awar ci, saboda ina mugun son cin dankali soyayye da kwai, uwa uba shayi mai madara gashi mai kauri. A halin yanzu tunda na tuno da halin da abba na yake ciki, sai na ji komai nawa ya sauya. Haka na tuttura abincin, ina zaune na faɗa kogin tunani. Wani lokacin in tuno Basma, wani lokacin in tuno watsa min ruwan wanda wancan sokonye, dan ba zan ce masa wani Mubin ba, kamar inda na ji abokinsa na kiransa. Kiran da aka kwala min ne yasa na amsawa ina miƙewa, dan muryar Hajiya na ci. Ina fitowa na same ta zaune akan ɗaya daga cikin kujerun mai cin mutum biyu. Na zauna a ƙasa. "Tashi, tashi ki zauna a nan," ta nuna min kusa da ita. Ba tare da na yi wata masa musu ba na zauna ina wasa da hannun rigata. Muryarta da bata ɓoyuwa muka jiyo tun kafin zuwansa. Muryarsa da bata ɓoyuwa muka jiyo tun kafin zuwansa. Muka je yana cewa, "Mommy, breakfast ɗina fa?" Mommy na murmushi ta ce, "Mai son yau an mance da gaisuwar ne?" Fuskarsa babu walwala saboda gani na da ya tare da momin, sai ya ce, "Mommy, barka da safiya." Sai na ga ya galla min harara. Bayan Momi ta amsa ya je breakfast ɗinsa, yana gamawa ya miƙe zai fice. Momi ta ce, "Ina son magana da kai." Ba tare da ya yi tsammanin maganar da Momi za ta faɗa masa ba ya dawo da baya, kana ya zauna yana kallon ta. "Ka mance da maganar da muka yi da kai akan tare da Ilham za ku tafi, kuma ko shiri ban ga kuna yi ba daga kai har ita?" Momi ta yi wannan maganar ne kawai dan ta sha cikinsa, saboda ta sani sarai ba wai kula ne yake yi ba, duk da yau kwana na 2 a gidansu. Ya matsa fuska ya kamar bai san da zancen ba. Na kawar da maganar tare da cewa, "Hajiya, dan Allah ina son zuwa gurin abba na." "Bari direba ya zo ya kai ki." "To," na ce ina dan ka fara da fuskata da murmushi. Na bar gurin, dama na gaji da harara. Na dama na gaji da hararar. Hijab ɗina na ɗauko kara na fito ina shirin fita. Hajiya na ji ta ce, "Bari direban ya zo mana." Na tsaya cak tare da runguma hannuwana a cikin hijab. Ina nan a tsaye suna magana da Mubin, amma ban san me suke cewa ba saboda ƙasa ƙasa suke magana. "Assalamu alaikum Hajiya, barka da safiya, gani wurin babanta zaka kai ta." Direba.
Gurin babanta zaka kai ta. Direba ya ce, "To, an gama, Hajiya." Hajiyar ta miƙa masa kuɗi ta ce ya tsaya ya siya fruit. Daga nan muka fice zuwa parking space. Motar da na direban ya shiga ita na shiga, muka lula zuwa asibitin Murtala. A bakin titi muka tsaya, direban ya fita ya siyo fruit ya dawo, muka karasa ciki. A gurin da aka tanada don ajiye motoci direba ya fakin, ya miƙa min ledojin kafin na fito na nufi ɗakin da Abba na yake. Ina shiga na same shi shi da Malam Ahmad suna fira. Da sallama na shiga, na nemi guri, na nemi kujera na zauna ina gaishe su. Bayan sun amsa na ce, "Abba, ya jiki?" Ya amsa da "Alhamdulillah, yar Abba, ya gidan aikin naki?" Na ce, "Lafiya lau." Ba sanar da shi abin da ke kana a gidan ba. Fitar da Malam Ahmad yayi ne ta bani damar karewa kafar Abba na kallo. Na dawo kaina ina ɗora idanuwa na akan fuskar sa kafin na ce, "Abba, amma ka ji sauƙi ko? Na ji ka ce za a sallame ka yau, kuma na ganka a kwance." Abba ya murmushi kafin ya ce, "Eh, da yau za a sallame ni. To an yi gyara wallahi, har yanzu kafar ta ci gaba da zubar ruwa, ana tunanin fitar da ni ƙasar waje ne. Dan jiya wani yaron Alhaji mai suna Mubin ne ya zo yake sanar min zai nemi transfer zuwa asibitin Indiya." Za wasu zafafan hawaye ne suka wanke min fuska. Na ce, "Abba, wai ciwo sosai kafar take maka?" Naga Abba ya murmushin yaƙe, sai kuma ya ce, "Da sauƙi, karki damu, ai yaron yana da kirki, jiya ma ya kawo min abinci. Dama wannan Mubin din yana da mutunci, ko kuma dan yana da wani nufi ne akan Abba na, amma zan zuba ido." "Ilham, Ilham!" Muryar Abba ta dawo da ni daga dogon tunanin da na tafi. "Na'am," na ce tare da kawar da idona ga kallon Abba. "Ilham, ki kwantar da hankalinki, babu abin da yake damuna face ciwon kafar nan. Ita ma din ina kyautata zaton za ta yi sauƙi insha Allah, tunda ba kamar da ba." Na ce ina mamakin inda Abba yake ƙoƙarin ɓoye min damuwarsa. "Abba kenan, ka ce ka samu sauƙi, to ni dai maganar fita ƙasar wajen nan ne ke damuna." "Ilham, bana son Musa musu ne, ki kwantar da hankalinki." Da mamaki na baro asibitin muka dawo gida. Tun a mota nake tunanin anya babu abin da Abba ya ɓoye min kuwa. Ina tunanin akwai lauje a cikin naɗi, dan rabona da ganin ya taka ta tun a gida. Ƙarfe 1:40 ne alwala na kabbara sallah. Ina idarwa na fito falo na fara gyara dining saboda jera abincin rana. Allah ya taimake ni Hajiya ta gama abincin, kasancewar ta mace mai kirki da Mubin ne ya halinta da ya more wallahi. Bayan na gama kawo komai ina shirin ajiyewa da juya zuwa ɗaki na sallamar su Ibrahim. Da fara'ar sai ya karaso, shi kuma Mubin ɗin na ga yayi room ɗin Momi. "Sister Ilham, ya aiki?" Cikin jin nauyi na ce, "Alhamdulillah, masha Allah. Dan Allah ina so mu magana mai amfani da ke, please kar ki ce a'a." Ruran da wayarsa ta yi ne ya sa shi ciro ta, daga ya kara a kunnensa. Cikin rashin tsammani na ji Ibrahim din ya ce, "Ga ta a kusa, to waye?" Yana miƙo min wayar, na karɓa kana na ce, "Assalamu alaikum." Muryar Abba na ji yana cewa, "Ilham, kina ji na?" Cikin sauri na ce, "Eh Abba, ina jin ka." Sai kuma na juya na kalli Ibrahim da shi ma yana tsaye ni din yake kallo. "Ki shirya, gobe insha Allah za ku je wani taro, za ki je a matsayin matar yaron gidan da ke aiki. Dan Allah kar ki bani kunya." Mummunar faduwar gaba ne ya dirar min lokaci guda. Na sauke da nauyar ajiyar zuciya tare da sharce gumin da ya keto mini tashi ɗaya. Na ce, "Abba, matarsa fa kace kenan? Abdul na Abdul kenan gudunmawa zan bayar akan ƙarya." A sha, Abba ya ce tare da miƙewa zaune daga kan gadon asibitin da yake. Ya raɗa ƙara kara wayar a kunnensa ya ce, "Ki yi haƙuri, kin ga suna taimaka mana ne, kuma watannin kamar wasa sai kiga sun zo. Kuma idan kafar ta wata warke kafin lokacin tafiyar mu, kin ga gida zan koma." Shiru ne ya biyo baya na tsawon wasu mintuna. Na kalli Ibrahim a karo na biyu kana na ce, "Abba, zan yi shawara." Dariya ma na so ba wa Abba. Na je ya cewa, "Ilham, shawara kuma da wazaki? Abinda gobe ne, abin da gobe ne, amma idan kin ga akwai damuwa ki faɗi ra'ayinki." Daga yanayin da Abba ya maganar na san bai ji daɗi ba. Cikin sauri da gudun karya har ƙarshe kar ya kashe wayar nace, "Abba, zan yi abin da kake so, na amince." Na kashe wayar tare da rugawa ɗakin da nake kwana da gudu. Ibrahim ya kalli wayar da na ajiye a kan kujera yana dariya ce, "Wow, na gode wa Allah da ya bani ikon yin wannan hikimar saura gogon." Cikin farin ciki ya danna namban Momi. Ringin ɗaya zuwa biyu ta ɗaga tare da cewa, "Kun shigo ne? Tun da nake tsumayin ku." Ibrahim ya waro ido kana ya ce, "Eh, amma na ɗauka Mubin yana wurinki." "A'a, ko dai ya wuce fat ɗin shi." "Eh to, ki fito Momi, akwai kyakkyawan albishir." Momi ta fito da sauri tana cewa, "Khalil, ina sauraron ka." Ibrahim na washe baki ya ce, "Momi, mutuniyar fa ta amince, amma da izinin babanta." Fuskar Momi kamar wacce aka yi mata bishara da gidan aljanna ta ce, "Ba ni labari, ya akai?" Ibrahim ya dariya kana ya ce, "Hospital na je gaishe da mahaifinta, nake jaddada masa in har kafar yana ganin da matsala, Mubin ya ce mu nemi transfer zuwa India.
Tunda dama already sun riga sun yi maganar. Ya ce min yarinyarsa ba ta son nesa da shi saboda mahaifiyarta ta rasu. A nan na samu damar shiga da manufa ta, ce masa akwai wani taimakon da muke so yi mana shi da yar tasa. Ibrahim ya ci gaba cewa akwai wani taro da za mu yi, masana'antar mu na buƙatar kulawa ta hanyar taron da muka shirya yi. Na ba shi labarin komai da komai akan shirye-shiryen da muke yi tare da jaddada masa zuwa gobe za mu tafiya. Mummy ta ce, to ya ake ciki ta fannin ta? Ta fannin ta dai babu matsala ko? Ibrahim ya ce, ina tunanin hakan, amma ina son yi wa boss surprise. Mommy ta ce, ina jin ka. Ibrahim ya ce, Mommy, yanzu me kike ganin za a fara? Yanzu dai abu na farko wankin kai da gyara gashi za ku je. Daga nan a gyara mata farce. Idan kun dawo sai mu shiga kasuwa.